Qulubihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka ba asara suka yi ba. Saboda haka ya kamata muna ƙara mika wato wannan ta'aziyya da kuma jaje da kuma murna akan wannan matsayi da Allah ta'ala ya ba wannan bayan Allah. Kuma muna roƙon Allah ta'ala duk wanda yake da hannu wajen ƙoƙarin wajen yin wannan ta'addanci din, saboda shi wannan wanda ya zo wannan abun, ai ba shi kadai ya zo, amma ba wai tunaninsa ba ne, an sa shi ne. Hankali ma ya hukunta gaba ya zo ya yi ba ne shi kadai, ba wai kawai ya yi tunani ba ne da ya tashi daga bacci kawai sai ya ce to bari in je kashe musulmi a masallaci. Wannan ta'addancin an tsara shi ne akan al'ummar musulmi kamar yadda ake tsara a kowace ƙasa. Kamar mu nan a nan ƙasar, abin da ake mana ba ana tsarawa ba ne? Waɗansu mutane ne suke rufe ƙofa ai, sai su tattauna su ce to a je a kashe wane da wane da wane da wane saboda matsala ne shi. Kamar Maulana sai da kullum tunanin suna rufe ƙofa su yi mitin su ga ya za a ga bayan malam. Shi ne abin da suke tun daga da'awan malam zuwa yau. Amma kuma alhamdulillah ga malam nan sun kasa ganin bayansa, kuma ba za su iya ba. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ne ya taso shi, kuma sai Allah ta'ala Allah ya yi alƙawarin cewa zai tabbatar da addininsa da muminin da ya riƙe al'amarinsa 100%. Kuma mun yi imani, mun yi da cewa Maulana Sayyid Zakzaky ya riƙe al'amarin Allah 100%. Saboda haka ba zan tsawaita mana magana ba, na jin nan zan tsaya. Akwai Alhaji Yusuf Bitima har ga wannan watan ne za a koma ranar Litinin kenan. To na farko dai, kamar yadda muka sani, mu ba mu ɗauka cewa mun sha faɗa wannan ko ba mu ɗauka cewa ana yin shari'a kan shari'a ba. Wannan abin da ake a Kaduna wasan kwaikwayo ma ya fi shi. Saboda me? Saboda ai idan kuna so ku ce za ku kai malam wata kotu, to sai ku bari sai wancan kotun da ta yi hukuncin cewa malam bai yi laifin komai ba, sai ta dawo ta ce ya yi laifi kuma yanzu. An gane abin da nake nufi? Ai akwai kotu da ta rubuta ta tabbatar ta ce a sai Zakzaky bai yi laifin komai ba, a sake shi, a ba shi diya, a gina masa gida dai inda yake so, a ba shi jami'an tsaro su kare shi. Wannan kotun ta tabbatar da wannan hukuncin, amma sai ya zama wannan mutanen sai suka yi biris da wannan hukuncin saboda suna da mulki a hannunsu. Saboda raina hankali kuma sai suka ɗauko malam suka kawo shi wata kotu wai a Kaduna, wai nan ma wata sabon shari'a ake yi. To shikenan, yanzu za a je za a koma wannan kotu ranar Litinin mai zuwa, 23 ga wata. A saƙon mu ga yan uwa shine wannan satin sati ne na a shiga Abuja saboda komawa kotu da za a yi. Duk wannan uwa da ya san Allah ta'ala ya hore masa yana da iko, to ya shiga Abuja. An gane wannan magana? Wannan yana da muhimmanci ko ba komai. Saƙon da muke aika musu yana da alaƙa da cewa muna sanar da abin da suke yi, kuma su sani cewa jagoran mu yana hannunsu, kuma su sani cewa ba za mu zura ido wani abu ya samu jagoran mu a hannunsu ba.
Tabbas, tabbas.
Kuma su sani cewa wallahi sun matallahi dukkanmu rayuwarmu fansa ce ga Maulana Sayyid Zakzaky.
Tabbas.
Saboda haka ba mu ga ta zama ba yan uwa. Wannan satin dukkaninmu mu shiga Abuja, mu gaya wa duniya halin da ake ciki, mu gaya wa duniya zaluncin da wa'annan mutanen suke mana kuma suke ci gaba da yi mana, kuma mu gaya wa duniya cewa ba mu yarda da ci gaba da riƙe mana maulanmu ba. Saboda haka wannan sako ne zuwa ga dukkanin yan uwa, mazanmu da matanmu, kwanmu da kwarkwata. Ce kwarkwata? To da zan ce to kwanmu da 'ya'yanmu, saboda na ce kwarkwata ba wani abu ne mai malam Bahaushe ne ke cewa kwai da kwarkwata, amma na faɗa ma kun gane abin da nake nufi. Ai mu shiga Abuja mu gaya wa azzalumai, mu ce musu "Free, free Zakzaki."
Free, free Zakzaki! Free, free Zakzaki! Free, free Zakzaki!
Wannan shine wazifa take kanmu. Wallahi za su dinga jin kamar wata muna faɗa ne kawai raha ko kuma muna faɗa ne da baki. To amma idan kuna da hankali, kun san abin da ya faru a tarihin harkar nan, kun san mutanen da kuka shahadantar kamun ku ga Maulana Sheikh Zakzaki.
Tabbas.
Kuma irin wannan mutanen suna nan
Daram.
kuma suna ganin cewa a shirye suke abin da ya samu waɗancan mutanen su ma ya same su.
Tabbas.
Saboda haka saƙon mu zuwa ga Ku jahiliya, na farko dai ku mu yan uwa mu shiga Abuja. Sannan ku kuma jahiliya, babban saƙon mu shine lalle ku saka mana jagoran mu.
Dole.
Ba ma mu taɓa yadda da ci gaba da riƙe shi ba. Ci gaba da riƙe Sheikh Zakzaky, wannan yana nufin kenan ba za a taɓa zama lafiya a Najeriya ba. Ba za a zauna lafiya a Najeriya ba. A shirye muke, mun shirya tsaf akan duk abin da zai same mu akan wannan bawan Allah. Ba za kuma mu taɓa saurarawa duk wani ɗan iska akan wannan bawan Allah ba. Wannan shi ne saƙon mu zuwa gare ku. Saboda haka muna fatan yan uwa su yi ƙoƙari a shiga Abuja, a je a ba da wannan wajibin da yake kanmu. Sannan kuma in Allah ta in kai ka san ba za ka iya zuwa Abuja ba saboda wani dalili wanda kai ka san shi, har ga Allah kuma karɓaɓɓe ne, to shikenan ka samu akwai yan uwa da yawa su suna so su je amma ba su da hali. Ka yi ƙoƙari ka ɗauki nauyin yan uwa su je Abuja ɗin nan, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu akan wannan jagoranci na Maulana Sayyid Zakzaky hafizahullah. Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya ta musamman ga wannan jagora. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci da wannan azzalumai suke zaluntar mu wanda ba ji ba gani. Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen su.
Da wannan mugun nufi nasa a daidai lokaci, wannan lokacin kuma duniya tana kallonsa, har ya shiga mota ya zo masallaci, duk is online ana ganinsa. Ya zo ya ajiye motansa, ya buɗe boot ɗinsa, ya ɗauko bindiga, duk online ana kallo. Sannan ya tafi masallacin cikin takama, cikin izza, ya fara ainihin buɗe ma waɗanda ya tara a bakin ƙofar masallaci ɗin, ya fara buɗe musu wuta. Sannan ya shiga a cikin nutsuwa, ya ringa ma musulmi harbin ɗauki ɗaiɗai, sai da ya kashe musulmi 49, mutum ɗaya. A lokacin nan babu wani ɗauki daga ko'ina, daga hukumar 'yan sanda ko daga makwabta ko daga masu wucewa. Wanda na tabbatar inda a ce coci ya nufa, to ba zai yi nasara ba. Lalle za a daƙile shi ko wata ma'aikata ta gwamnati. To amma da yake musulmi a ko'ina a duniya ba shi da gata, a haka aka tsara, kuma cikin nasara ba tare da jin wani ɗarɗar ba ya je ya aiwatar da abin da ya aiwatar. To kuma inda za ka san cewa dasisa ne shine cewa kafafen yaɗa labarai na duniya sai suka ɗora cewa wai ya zautu ne, ba shi da hankali. To kaga ƙarshe wataƙila hukuncin da za a yi masa kuma ba za a hukunta shi ba, ko a ɗan tsare shi ne na waɗansu watanni, shikenan idan magana aka manta da ita shikenan an gama. To daidai wannan lokacin shi kuma wannan abin da aka yi a New Zealand, kamar wani a jiya an kai ma al'ummar musulmi suna murnan haihuwar Amirul Mu'minin, su ma an dasa musu bom, an kashe sama da mutum 40 nan take. To haka dai labarin yake a ko'ina ba daɗi. Ba don komai ba saboda kafircin duniya ya shirya tsaf wajen yi wa al'ummar musulmi hujumi da kuma kisa na ba gaira ba dalili. Kuma wannan labarin ɗaya ne a wannan ƙasar da muke ce mata Nigeria. Muna kallon abubuwan da ya faru na ta'addanci wanda aka yi akan Maulana Sayyid Hafizahullah da almajiransa, kuma al'umma ta yadda da hakan, saboda babu wani motsi wanda al'umma ta yi in dai ba su 'yan uwa ɗin ba akan nuna kyama, illa dai 'yan kalilan daga cikin mutane. To lokacin da ka yarda da a halasta jinin wani wanda shi bai yi laifi ba, kai ma kaman ka halatta naka jinin ne. Wannan shi sa musibin da suke faruwa musamman a arewacin Najeriya, la tu'addu wa la tuhsa, ga su nan a Zamfara kullum kisa ake babu ƙaƙƙautawa. Ba don komai ba saboda musulmi sun yadda a shekar da jinin bayin Allah, wannan bai dame su ba. To su ma kuma gashi nan ba su tsira ba, kullum ana zubar da jininsu, amma wannan ya kasa zame musu izina, sun kasa lura, sun kasa fahimta. To wannan shine babban abin takaici, rashin ɗaukan darasi daga mu al'ummar musulmi. Sannan in ka koma ta a ɓangaren su mahukunta, dama su ita wannan gwamnatin hususan ta zo ne da yarjejeniyar za ta kisa, kuma suwa za ta kashe? Maulana Sharafuddin da mabiyansa. Wannan shine abin da ya kawo wannan gwamnati.
Da suka yarjejeniya da iyayen gidan suka sa musu hannu, kuma yanzu abin da suke aiwatarwa kenan. To amma duk da wannan, in muka duba jinanan da suka zuba na sauran al'ummar musulmi da suka ji daɗin abin da aka yi, ya ninka na 'yan uwa sau kusan fiye da 50, ko ba a lura ba? Amma dai su al'umma ɗin sun kasa gane cewa jaza'i ne na abin da aka yi wa Maulana Sharafuddin yake komawa kansu. Fatanmu shine al'umma su gane cewa matukan za su ci gaba da goya bayan a yi zalunci, to su ma za a haɗa da su a zalunta. To wannan kenan. Ta batun kaman darussa da shi Malam Sani ya kawo don gane da wannan waƙi'a ta ba su taɓa mafarkin za a kai musu hari ba, saboda ƙasa ce wadda ba ta da tarihi na ta'addanci. Ina jin rabon da a yi musu wani ta'annuti irin wannan tun kusan 1973. Saboda haka ƙasa ce ma wadda 'yan gudun hijira suke zuwa su samu mafaka. Da yake waɗannan musulmin mafi akasarinsu 'yan gudun hijira ne, wato suna da environment mai kyau na karɓan baƙi da kuma samun aikin yi, sannan kuma babu wata barazana. Amma har aka samu wannan barazana a wannan ƙasa ɗin da ta fice wajen zaman lafiya, ina kuma ga sauran ƙasashen mu da kuma masallatai haka nan. Wannan kuma haƙƙi ne da ya rataya a wuyan mu, saboda ko ba komai mu ne muka san darajar jini, mu ne muka san darajar ɗan adam, domin jagoran mu har kullum shine ƙoƙarinsa na ya raya al'umma. Saboda haka a kira na kenan musamman ga waɗanda suke da masuliya na sanya ido akan al'amuran musulmi, to ya kamata kuma ko da ma a wuri ba a gayyace mu ba, in dai wuri ne na taron musulmi, muna iya zuwa kawai mujarradin mu sa ido mu lura da yanayi. Wannan shine kaman kiran da nake. Sannan a ƙarshe, kaman satin da ya gabata an yi magana akan Yemen. To wani ɗan abu da nake son ƙara mana haske don gane da Yemen ɗin nan shine duniya ce ta haɗu a Yemen take yaƙan musulmin Yemen, domin a cikin ƙasashen alal aƙalla akwai ƙasashe 10. Akwai ƙasashen Khalij wanda suke cewa Gulf Cooperation Council, wanda suka hada da Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Oman da United Arab Emirates da sauransu. To da Egypt da Sudan har ma da Senegal, su ma suna cikin ƙasashen da aka hada wanda suke ainihin ruwan bala'i da musiba a ƙasan Yemen akan raunana. Akwai kuma daga ɓangare ɗaya akwai America, akwai Ingila, akwai Faransa. Germany kuma tana sayarwa da ainihin Saudi Arabia za a shigar da shi ƙasa. To za ka yi tunanin taya ma suke rayuwa. Amma duk da haka nan ɗan taimakon da Iran take ba su ya tsokane musu ido. Wai Iran tana taimaka ma 'yan Huti, tana taimaka wa ainihin 'yan ta'adda, wanda ƙasansu ne, suna neman 'yancinsu ne na addini da na rayuwa. Amma kuma so ake kawai a ƙyale, a zira musu ido, a zo a gama da su, a karkace su, a yi musu mulkin mallaka. A yanzu a halin da ake ciki sun rusa ainihin wurare da na ibada da asibitoci da ainihin wuraren wutar lantarki da wajen samar da ruwa, duk ko ina sun rusa, sun ruguza, da makarantu da asibitoci gaba ɗaya sun kusan sharewa. Saboda haka suna cikin wani irin hali na ban tausayi na halin kakanikai. Alal akalla akwai yara, to su ake tura ma kuɗaɗe. Na ji wani bayani na Sayyid Hassan Nasrallah wanda sun yi gidauniya sun tara dala miliyan 2. Dala miliyan 2 ɗin na kuɗin Najeriya kusan naira miliyan 800. Hezbollah ɗin nan gaba ɗaya population na Lebanon bai wuce su miliyan 6 ba. Su kuma su wuce kashi 1/3 na yawan mutanen Lebanon ba. Saboda haka za ka iya cewa ɗan Hezbollah ba su wuce mutum miliyan 2 ba, amma suka iya tara dala miliyan 2 don tallafawa jama'an mutanen Yemen. Mu kuma da muke alfahari a almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky a hafizahullah mun kai miliyan 10 akalla, to mu kuma dala miliyan nawa za mu tara? Saboda haka ala ayi halin dai in akwai wani tsari ko akwai wani yanayi da za a tallafa.
Na san a cikin harka akwai lajinoni da mu'assasosi da za su iya zama a sanya za a yi channeling, a tura wani tallafi, ko da ma bai kai haka ba, yadda za a tallafa ma ainihin musulmin Yemen. Kuma wani albishir shine cewa wannan saura ɗin saura ce sananniya wadda kuma za ta wanzu har zuwa bayyana Ƙa'im alaihi salam. Saboda haka taimaka ma musulmi.